Makaranta ta Tsangaya Islamic School don amfanin yaranmu da kuma ci gaban al'ummar jihar Zamfara da ikon Allah. Bismillahirrahmanirrahim.
Gani da ikon Allah, yau wannan rana, ranar 29 ga watan Mayu, wanda shi ne zo daidai da ranar da muka ce cika shekara ɗaya a kujerar mulki da ikon Allah. Kwana 3 da suka wuce mun je Gumi, mun kaddamar da irin wannan makaranta a wancan senatorial zone. Jiya mun je Kauran Namoda, muka kaddamar da wannan makaranta wanda tsohon gwamna Mahmud Aliyu Shinkafi ya kaddamar a garin Kauran Namoda a jiya. Yau kuma cikin ikon Allah ga mu a babban birnin Zamfara, wato Gusau, wanda ni ne zan kaddamar da wannan makaranta da ikon Allah. Babban amfanin wannan makaranta shine, bisa ga la'akari da muka yi na gap da muka samu tsakanin makarantunmu na Islamiyya da kuma makarantun zamani na boko, muka ga cewa ya kamata mu kullo da hanyoyi wanda guda biyu za su iya haɗuwa, ya zamanto yaranmu sun samu karatun Alkur'ani kuma sun samu na boko. Kamar yadda aka sani, rayuwa ta yanzu sai an karɓi tafi. Saboda haka mun yi wannan ne don mu samu wannan haɗin kai a tsakani, yadda za mu iya horon yaranmu da nan gaba in sun ƙare su samu wasu ayyuka da za su yi, wanda kuma da ikon Allah za su ci gaba da dogara da kansu. Wannan makaranta tana haɗe da azuzuwa da wuraren kwana da makamantansu, wanda da ikon Allah yaran nan nan za su zauna a koyar da su. Saboda haka ina amfani da wannan dama da roƙi iyaye a yi ƙoƙari a bar yara zo wannan makaranta, don wannan abu yana ɗaya daga cikin abubuwan da ikon Allah za su kawo mana ci gaba a wannan jiha tamu. Mun san cewa yau aka yi magana Zamfara, inda wajen maganar ilimi ne, za a ce mu ne na can ƙasa. To da ikon Allah, da wannan dama da Allah ya ba mu na wannan mulki, kafin mu kare, insha Allah jihar Zamfara za ta zama ɗaya daga cikin jihohin da ake alfahari da ita wajen ilimi, insha Allah. Saboda haka ina ƙara godiya da wannan karamci da ake mana, da wannan ƙauna da addu'a da ake yi mana. Fatanmu shine mu a matsayin ku na shugabanni a yi ta mana addu'a, Allah ya ci gaba da ba mu dama mu yi muku gaskiya. Ina ƙara amfani da wannan dama da ƙara roƙo ga al'ummar jihar Zamfara akan maganar addu'a da muke nema a koda yaushe, la'akari da matsalolin tsaro da muke fama da su a wannan jiha, a wannan yanki namu da kuma Najeriya baki ɗaya. Saboda yana roƙo duk lokacin da aka yi sallah a masallatanmu, don Allah a sa mu a cikin addu'a, a sa Zamfara a cikin addu'a. Abu ne wanda mun yi imani shi kuma mun sani babu abin da ya gagari Allah. Saboda haka.
In muka ci gaba da kai kukanmu ga Ubangiji, insha Allahu Allah mai rahama ne kuma mai jin kai, kuma zai tausaya mana wajen wannan masifa da muke fama da ita ta rashin tsaro da makamantansu. Kuma kullum ina roƙo ga Allah, duk wani wanda yake da hannu a cikin wannan matsala ta rashin tsaro da muke fuskanta, Ubangiji Allah ke mana magani. Allah ka sa muke zukata. Muna roƙonka, kowaye, komin girman shi, komin muƙamin shi, komin talauci shi, Ubangiji Allah ya karya shi.
Amin.
Allah ya tona mashi asiri. Allah ya kaskanta shi. Masu shiryuwa, Allah ya shirya su. Wanda ba su da tunanin shiri, Ubangiji Allah ya mana magani. Saboda haka